Bismillahir Rahmanir Rahim. Zuma a baki kashi na 11. Cak na ga ya tsaya, ya zuba mata ido yana kallonta kafin na ga ya juya ya bar tsakar gidan. Yana gab da fita na ɗaga murya. Allah ya isa na ga duk ƙatuwar da ta dokar min ‘'ya'yana, Ubangiji ya bi min haƙƙina. Da gudu na ja ta muka yi ɗakin mu ina dariyar farin ciki. Shi ma a nasa ɓarin maganar Islam ta kaɗa shi. Ba tun yau take ce mai momi na dukansu ba, amma yadda take nan nan da su a gabansa yasa ya kasa yadda da maganar Islam ɗin. Saboda an ce ba a kama maganar yaro. Gefe ɗaya ga takaicin rinjayen da Humaira ta yi mai na amsar Islam, wadda ya ji kamar ya gaura wa Islam mari saboda ya take kulafucin uwarta. Haka ya koma gidan Inna, Aslam dama baya jin daɗi yana bacci. Da haka shi ma fita ya zuwa gidan su Sakina, wadda ya kasa gane kanta sam yanzu. In suka zo Kano ba ta yarda ta sauka gidan Inna kamar da, sai dai shi ya bi ta can gidan nasu. A gado na aje ta na fita waje, shayi na haɗo mata mai kauri na zo na zuba mata. Muka baje muna sha muna gamawa na tsefe mata kanta. Da kaina na wanke mata sannan na shiga ɗakin anti da ita. Sai lokacin suka san an kawon ita. Nan ba Anisa ta amshe ta ta soma ya rufa mata kitso mai kyau da yamma ne mata ƙunshi ja wanda ya haska ta. Sosai baba ya farin cikin ganin Islam a gidan. Haka ya ta sabga mata siyayya kala-kala. A daren kuma har aka rufo ƙofar gida bai zo ɗaukar ta ba. Da haka na cire mata kayanta muka kwanta tare. Washe gari kuma ranar Juma'a na fita aiki tare da ita. Lokacin na ga tashin hankali domin ƙarfe 10 safiya da rabi sai gashi a bakin gate ɗinmu. Ko da na je cin mutunci ya hau min akan me zan fito mai da yarinya. Sun koyar da kaina ƙasa ne ina mai wasa da yatsuna. Haka ya gama bala'in sai ja 'yarsa suka tafi. A jiya zuciya na mayar domin yanzu na ɗan ji dama-dama saboda yadda Islam ta ɗeban kewa a daren jiya. Sai dai maganar dukan da matar ubansu ke masu ita ta tsayan a raina na kasa mantawa. Haka na yi ne a makarantar sannan na dawo gida. Bayan an tashi lokacin na ji labarin sun wuce Abuja. Ashe wucewa za su yi can ɗin, shi yasa ya zo a firgice. Watsar da sabgar su ne a ranar na shiga sabgata. Washe gari na tashi da shirin tafiya gidan shugabar makarantar mu kamar yadda ta umarce ni. Shi kuwa dama da yaran kaɗai ya tafi domin za su koma school ne. Ita kuwa Sakina ta ƙi binsa saboda fushin da take da shi tun jiya akan ya ce mata Islam na wajen mamanta. Wannan dalilin ne yasa ta ɗauki fushin da yasa har shi ma ya fushi ya tafi ya bar ta haka. Haka nan ko da ta kira wayarsa bai ɗauka ba domin ta ɓata mai rai saboda yadda ta ce mai ai dama ta san munafurcin maza ne amma yana son matarsa har yau. Wannan maganar yasa ya ji haushinta sosai. Hankalinta ne ya tashi a washe garin Asabar ɗin ta gidan Inna domin ta saka ta ta basa haƙuri akan laifin da ta yi mai har ya tafiyarsa ya bar ta. Shi kuwa daman da biyu yayi hakan. Na farko maganar Islam na tana dukansu, na biyu kuma furucinta gare shi wanda ba daban ya kai zuciyarsa nesa ba da sai ya mata illa a daren. Ita kanta Inna ta yi mamakin yadda Sakina bata zo gaishe ta ba, amma dan rashin kunya ta zo mata da wannan maganar a gabanta. Inna ta kira sa ta hauyi mai faɗa akan me zai tafi ya bar matarsa. Haƙuri ya bata sannan ya ce gobe ta bata kuɗin mota ta taho. Haka Inna ta ƙirga kuɗi ta bata suka yi sallama ba kunya ta kama hanyar fita. Magana suka yi muka yi akan sabon bazawarin da shugabar makarantar mu ta sama min. Na taho ina ta tunani mai 'ya'ya takwas da mata ɗaya amma yana da kuɗi. Hawaye ne yake zubo min lallai rayuwa. Yau ne ake jonawa da wani duk irin soyayyar da Umar ya nuna min. Cak na tsaya lokacin da na zo giftawa ta gidan Inna. Ganin Sakina tana fitowa daga gidan. Cikin tsananin ɗauki na ƙarasa gare ta fuskata a sake na ja na tsaya a gabanta. A'a Sakina, dama ana ganin ku a duniya sai yanzu kika tuna da ni. Wallahi na yi faman neman ki amma rashin sanin gidanku yasa kika ji ni ɗab. Gani ba waya akwai tarin damuwa a zuciyata. Na faɗa ina mai riƙo hannunta. Zame hannunta ta daga cikin nawa tana mai jefa min ƙazamin kallo kafin ta kwashe da wata irin dariya. Yaro yaro ne, yaro man kaza, komai girman jikinka idan babba ya fika to fa ya fika. Ta numfasa tana mai ci gaba da yin dariyarta. Humaira kenan, ai ba ni da buƙatar ki bani wani labari akan mutuwar aurenki domin ina da labarin komai akan ki. Ba kowa bace ba ke face bazawara mara ƴanci mai baƙin jinin da tunda Umar ya rabu da ita ba ta da mashinshini saboda tsabar baƙin halinki. Jikina ne ya hau tsananin rawa da jin kalamin da aminiyata take jefa min, amma jin maganar ta a karo na biyu ya kuma hargitsa min lissafi na. A yanzu ban da buƙatar wata alaƙa da ke Humaira saboda dama buƙatar maje hajji sallah to alhamdulillah ni na je hajji har umara ma na je ta dalilin ki ƙawata. Ta kwashe mana da wata shegiyar dariya. Da farko suna na Sakina kuma ni haifaffiyar garin Kano State ce. Mahaifina aiki ya kawo sa garin Kano amma ɗan asalin garin Nasarawa Lafiya ne. Har Allah ya sa ya auri mahaifiyata Umma.
A nan unguwar Ciranci suka zauna har Allah ya sa Umma ta haifi Anty Hadiza. Daga kan Anty Hadiza bata kuma samun haihuwa ba har sai da ta shekara 8 sannan ta haife ni Sakina. Na yi firamare da sakandare a wata makaranta a Gadon Ƙaya, daga nan babanmu ya rasu. Wannan ta sa ban ci gaba da yi ba bayan ne kandi. Ita kuwa dama Anty Hadiza tuni ta mace, tuni ta yi aurenta a nan kusa da gidanmu. Babar mu mace ce mai haƙuri, haka ma Anty Hadiza, amma ni kam ina da zafi, ina da kishi. Haka nan zuciyata mai riƙo ce da bin diddigin abin da take so. Shekaru na 24 da haihuwa, amma ba ni da saurayi. Bare ne tunanin yin aure saboda akwai wanda na ƙwallafa raina a kansa. Tun ina zuwa makaranta a Gadon Ƙaya nake haɗuwa da shi in zai tafi BUK. Wannan ta sa bana saurara kowane ɗa namiji. Sanin ina da ƙaramin jiki yasa umma na bata damuwa da rashin aure na. Domin in na fita kamar 'yar shekaru 17 zaka gani, sai dai ta idanu ina da nuna shekaruna. Akwai wata rana da na fito daga gidan Anty Hadiza, kawai sai na gan shi hannunsa ɗauke da wata baƙar yarinya mai girman jiki tana ta mai sangarta. Zai tafi makaranta. A ranar da na gan shi kasa bacci na. Washe gari na bi ta hanyar da na ga ya bi, a nan na samu maƙocinsa nake tambayarsa akan labarinsa. A take a nan ya gayan sunansa da kuma alaƙarsa da wannan yarinya wadda na ji za ta zaman min garkuwa a wajensa. Mataki na farko da na fara ɗauka shine na yaga takarduna gaba ɗaya na makarantar sakandare. Na sake neman sakandaren da wannan yarinya take, na koma daga farko, ma'ana JS1. Cikin sa'a aka haɗa mu aji guda da ita, da bin diddigi da shishshigi na samu na shiga jikinta ta zame min aminiya. Na fuskanci yarinyar ba ta da wata magana sai ta masoyina, wadda dukkan maganar da za ta yi a kansa takan tafi ne da dukkan zuciyata. Nazir. Na je Sabon Gari nemo ankon bikin ƙawata, zan gifta muka kilashin da shi a daidai wajen gidan gala. Da sauri ya zo gare ni yana mai bin magana akan yana so na, sai dai kallo guda ne masa na shaida cewar ƙwararren ɗan duniya ne. Da wannan damar na amshi lambarsa, wanda na je wa wannan yarinyar da shi a matsayin yayana, wanda na lasa mata zuma a baki, wadda ta kai sa ga bani haɗin kai wajen cikar muradina. Na yi amfani da ƙawancenmu ne na cika burina akan abin da nake so. Haka nan na je mata da wani irin salon yaudarar ƙawa wanda bata san da shi ba. Yaudarar kuwa ita ce, na janye jikina daga alaƙa da 'yan gidansu, ma'ana ko da wasa ban shiga jikinta a gida ba, ta yadda har mahaifanta za su lura da ni su raba mu. Ni ma kuma ban kai ta gidanmu ba, bare mahaifiyata da 'yar uwata su lura da shirina. Na bar ƙawance na da ita ne a iya school. Daga nan kuma sai ranar da na taɓa satar jiki na je gidansu. Ranar da Nazir ya zo, sai kuma ranar ɗaurin aure da na bi zugar jama'ar biki na faɗa gidan nasu ba tare da na bar wani ya ankare ba. Na yi amfani da tunanina sosai kafin wanzuwar hakan. Sannan ko da wasa ban ja ta jikina ba, amma ita ta ja ni a jikinta. Sai ta juyo tana kallo na. Tunda na san ki Humaira, sau biyu na taɓa zuwa gidanku. Abotar ma iya makaranta ta tsaya, wadda yawanci iyaye ba sa sanin da waye 'ya'yansu suke mu'amala a makarantunsu. Kin ga kuwa hakan ke sawa yawanci burin ƙawa ke cika akan ƙawarta, musamman mai wayo irin nawa. Tun bayan da kika auri Umar na shiga halin damuwa, kullum ba ni da buri face ganin na raba ku. Ta kuma kallo na. Mataki na biyu, na sha matuƙar wuya kafin na gano mayan halin Umar. Na fara karantar cewar bayan ke baya da wata macen da yake so a duniya. In ka cire mahaifiyarsa daga ke kuwa sai 'ya'yan da kika haifa, wanda bayan na gama amfani da uwarsa a matakin farko na cikar burina, sai na yi amfani da su wajen ƙarasa ƙudurina. Wanda bayan mun haɗa baki ni da Nazir mun fahimci lokacin dawowar Umar gida. Na zo akan zan miki sallamar tafiya Abuja. Har ya zo na riƙe hannunki, sai kuma na zo na bi Nazir Abuja akan an sace ni, wanda duk Nazir ne ya bincikon inda Umar ke aiki da hanyarsa ta komawa gida. Da 'ya'yan cikin ki ne amfani har Umar ya aura, wanda hakan ba ƙaramin ƙunci ke sa ruhina ba, domin ba na ƙaunar abin da zai raɓe ki bare na ci albarkacinki a wajen Umar. Humaira, a yanzu burina ya cika, shi yasa ma na ɓata lokacina wajen warware miki zare da abawa, domin ba na shakkar ki san cewa ni ce matar Umar, mariƙiyar 'ya'yanki, aminiyarki ta bogi, domin na yi amfani da daƙiƙiyar ƙwaƙwalwarki. Ya miki muguwar illar, kuma ina miki albishir da cewa Umar nawa ne for now and always, don haka sai ki bi wani sarkin ba dai nawa ba. Ta faɗa tana mini dariya. Ko da wasa Umar bai san na san ki ba, bare ya tunanin ni ƙawarki ce. Haka nan inna bata san ni ba, haka zalika dattijawanki su ma ba su san ni ba, bare a tunanin na ci amana. Saboda haka ina da freedom na shiga duk inda na so a dangin mijina ba tare da an yi min kallon mai cin amana ba, bare na ji kunya. Ta faɗa tana ɗan rangwaɗa a gabana kamar wata 'yar duniya. Wani irin rawa jikina ya ɗauka kamar mazari kafin na yunƙurin ɗora tafukan hannuna biyar a saman fuskarta. Bata gama dawowa a hayyacinta ba, na kuma wanke ta da wani bahagon marin. Kafin ta sosa na ƙara mata uku a jere masu ɗan karen zafi.
Da azabar ƙunar zuci na dube ta, wallahi Sakina, sai kin yi mamakin yaudara ta da kai. Zan nuna miki ni 'yar Kano ce cikakka, ba zai yiwu ba. Kuma sai na nuna miki wace ce ni. Cikin ilimi da natsuwa irin ta 'ya'ya masu tarbiyya, daga ƙarshe kuma ina mai tabbatar miki da cewar gangar jikin Umar kika aura ba zuciyarsa ba, domin zuciyar Umar ta Aisha Humaira ce da 'ya'yanta har abada. Sakina, ba za ki mallaki Umar ba matuƙar ina raye. Na gaban ki ne miki gudun wuce sa'a a fagen soyayyar Umar, domin ni so na yake daga zuci har baki. Haka zalika so ne daga Allah, ba boka ba malam ba, ba kirsa bare bariki. Soyayya ce ta asali 'yar gaske wadda Turawa ke wa laƙani da pure love, wadda ba algus cikinta. Kuma ko yanzu na mutu, na gode wa Allah da yasa kika ci arzikin 'ya'yana har kika samu soyayyarsa. Ko da haka sai ki bawa jakar kwakwalwarki amsar wace ce Aisha a zuciyar Umar. Ba zan ci komi don kin min haka ba, domin sau tari dama makashinka yana tare da kai ne, sai dai kuma ta yaro kyau take ba ta ƙarko. Mu zuba mu gani. Na faɗa a dake tare da saurin barin wajen, zuciyata na suya, na nufi gidanmu.
Sakina a zabura ta dafe fuskarta da dukkan tafukan hannayenta. Tsananin mamakin Humaira ya hana ta tafiya. Bare ta ɗago daga dogon suman wucin gadin azabar zafin marin da ta afka. Sosai Humaira ta bata mamaki, yaushe Humaira ta zama jan wuya haka? Yaushe ne Humaira ta zama mai daƙi da kakkiyar zuciya haka, wadda har ta ɗaga hannu ta zuba mata maraka biyar? Lalle ɗan hakin da ka raina shi ke tsone maka idanu. Jikinta sanyi ƙalau ta nufi gidansu. Kai tsaye kicin ta nufa ba tare da ta amsa maganar da Umman take mata ba. Har sai da ta samu ruwan ɗumi ta wanke fuskarta da shi. Abin da farar fata ta na fuskar ta haye ta suntum, dole sai da ta haɗi maganin zazzaɓi. Sannan ta wuce ɗaki ta kwanta da shirin tafiya gidan mijinta gobe, da kuma tsananin tsanar Humaira mai zafi a zuciyarta. Humaira. Kamar 'yar maye haka nake tangaɗi a hanya har na isa gida. Kai tsaye ɗakin anti na nufa. Ina zindima ihu kamar ƙaramar yarinya. Da sassarfa anti da baba wanda ya dawo daga wajen sana'arsa kenan suka fito rumfar suna tambaya ta a ruɗe. A jikin anti na zube ina ci gaba da kukana, wanda fitarsa ce kaɗai za ta saka ni jin sanyi a cikin zuciyata. Ke Humaira, ba ni son sakarci. Me aka miki zaki zo kina mana kuka kamar wata ƙaramar yarinya? Ba na tunanin ko Anisa za ta yi wannan shirman naki. Na ji muryar baba a kaina yana faman faɗa. Cikin hakan su Umma da Baffa suka shigo ɗakin a kiɗime, saboda su ma sun ji kukan da nake yi ashe. Ita ko anti janyo ni ta jikinta muka zauna a tsakar ɗakin. Hakan ya sa su masu baba suka zauna suna sauraron kukana. Anti, na shiga uku na, wayyo yaya zan yi? Na faɗa cikin kuka. Kusan a tare baba da Baffa suka ce, wani abu ne ya samu Umar da 'ya'yanki a hanya? Girgiza kaina na tare da share hawayena, kana na dubi anti na soma bata labarin abin da ke faruwa tun daga haɗuwa da Sakina har kawo yau, hatta abubuwan da nake yi ya Umar ɗin sai na faɗa ina kuka. Daga ƙarshe na ɗora da cewa, baba ku yafe ni, na san ban kyauta muku ba, domin ba irin tarbiyyar da kuka bani kenan ba. Amma Sakina ta yi amfani da ƙaramin tunanina ta yaudaran har ta auren mijina. Na faɗa ina kuka. Gaba ɗaya tausayinta ne ya kama su, tabbas wannan wata jarabta ce tare kuma da ishara Allah ya nuna masu. Gaba ɗayansu, domin abin da ya samu ɗanka ai ya same ka. Kar ki damu Humaira, kanta ta yawa, amma ke ma kin yi sakaci. Wa ya gaya miki ana yarda da mutum yanzu? Ai mutum sai Allah. Cewa Umma wadda take share hawayenta. Shi kuwa Baffa tsabar kiɗima ma kasa cewa komai yayi, sai uban share zufar da yake faman yi. Kin ga wannan ma ya zama izina gare ki ko? Gaba in aka ce miki ki sake yin abu babu shawarar mahaifanki, kya kuma yi sakarar banza. Uban wa ma ya haɗa ki da ita? Wato ni ina nan ina miki tarbiyya, wata na can tana rushe ma. Amma Allah ya sakawa da Umar da alkhairi. Yanzu a wannan zamanin wani namiji ne zai yi abin da Umar ya yi? Wani namiji zaki dinga sheƙawa wannan iskancin ya zauna da ke? To wannan matsalar da kika shiga haƙƙi biyu ne ya jefa ki a cikinta, domin kin san yanzu tun a duniya ake nuna ishara. Abu na farko haƙƙin mijinki da kuma haƙƙina ni mahaifiyarki da na fi kowa kusanci da ke, amma kika je kika haɗa kai da wata take miki zagon ƙasa. To mu ba za mu ma nuna wannan maganar ta faru ba. Ki zuba musu idanu, Allah zai nuna ikonsa. An ta faɗa tana zubar ƙwalla domin tsananin jin tausayin ɗiyar. Shi ko baban mutum da ya sare kansa a ƙasa bai kuma ɗagowa ba, har sai da su Baffa suka yi sallama suka wuce nasu ɓarin, sannan ya ja hucin takaici. Yanzu Aisha, wannan sakarcin kika ta wa Umari ashe? A dole yaron nan ya ɗauke mana ƙafa. Ashe da walakin goro a miya, ikon Allah. Inda ranka zaka sha kallo, wato ita wannan yarinyar. Ku rabu da ita kanta taimawa, amma kuma wannan ma babban darasi ne, wato in zaka shekara kana ba wa ɗanka tarbiyya, daga can zaka samu wanda yake rusa masa. To dama muna ta shawarar zaki koma karatu ni da Imrana. To matsalar ni fa na ji tsoro kada ki kuma haɗuwa da wata ƙawar ta kuma jefa ki a illa, amma da na so ki fara koda FCE ce kafin Allah ya kawo miki wani mijin.
Allah ya miki albarka. Ai ke ba abar jin haushi ba ce, yanzu abar tausayi ce. Tabbas a lokacin akwai ƙuruciya da kuma wauta. Allah ya saka miki Aisha. Shi kuma Umari Allah ya fitar da shi daga sarƙar wannan hatsabibiya. Amin. Baba ya faɗa yana mai ƙoƙarin fita daga cikin ɗakin. Baba, na kira sunan shi. Ya dakata yana kallo na da tausayawa. Buɗe bakina na kana na ce mai. To masu saurare, a nan za mu dakata. Ni Mama Hibba nake.